بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 18 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 27 ga watan Julai shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 93 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara ta sauka a Madina ne, kamar yadda muka faɗi muke ta nanatawa. Madina cibiya ce ta mabambantan addinai da ƙabilu daban-daban. Madina cibiya ce ta wayewar kai. Madina cibiyar kasuwanci ce. Musulmi sun samu irin wannan yanayi wanda sai shimfiɗa musu kyakkyawar dama ta su yaɗa addininsu kuma su yi addini a cikin 'yanci. A wannan gabar ina so in jawo hankalin matasa a wannan zamanin a cewar da a rayu a cikin al'umma wadda take mai kunci ta gargajiya, gwamma ka samu kanka a cikin al'umma wadda take da aƙida ta secularism. Ina son ku gane, zaman Makka zama ne na gargajiya. Sun kafa, sun tsare, suna ganin cewa su wakilan Allah ne, don haka sai addinin da suka ga dama za a yi. Wannan ya taimaka musu sun ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Amma zaman Madina, Madina a lokacin da Annabi ya same ta sunanta Yathrib. A wannan zama, zama ne na secularism, kowa ya addinin da ya ga dama. Wannan ya ba da kyakkyawar dama, sai musulmi suka samu natsuwa, sai suka yi ta yada addinin Allah. Ina jan hankalin 'yan uwana musulmi akan cewa ƙasarmu Najeriya, da ta rayu a ƙarƙashin sarakunan gargajiya, to gwamma ta rayu a ƙarƙashin demokuraɗiyya. Allah ya sa ka ji karatuttuka na da ne kwanaki 4 zuwa 3 da so gabata. Rayuwa ƙarƙashin sarakunan gargajiya kashe addini ake, a kashe al'umma, a samar da zalunci. Allah ya ce: "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun." Yace in dai sarakuna ne, duk garin da suka samu kansu a ciki, to za su yi kace-kace da garin, sannan za su kaskantar da masu mutunci a garin. Allah ya ce haka suke yi, haka kuma za su ci gaba da yi. Abdullahi dan Mubarak, ɗaya daga cikin manyan malamai daga cikin malaman farko, yake cewa: "Wa hal afsada dina illa muluku wa ulama su'in wa ruhbanuha." Suwaye suka ɓata addini? Ba waɗanda suka ɓata addini, ya ce, sai sarakuna da miyagun malamai da jahilai masu son bautawa Allah da jahilci. Waɗannan nau'in mutane guda uku su ne suka haɗu suka yi wa addinin Musulunci dukan Hassan da Usaini da Gambo. Idan ba an samu malaman sunna da adilai daga cikin umara'ul mu'minina da bayan Allah waɗanda suke bautar Allah a bisa ilimi da basira ba, addini ya mace kenan. Don haka dawo ka dubi yadda Madina take. Ita kanta Madina, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, akwai wasu yankuna cikin ƙabilun Ausu da Khazraj waɗanda su maguzawa ne, su suna da sarautun gargajiya. Amma zuwan Annabi sallallahu alaihi sallama sai wannan sarauta ta tarwatse. Wanda ake shirin za a naɗa hakimi a lokacin.
Shine Abdullahi ɗan Ubayu ɗan Salul. Sakamakon tarwatsewar wannan empire, wannan masarauta, sai shi wanda ya sa rai da za a naɗa sai koma yana faɗa da addinin Musulunci, har ya waye gari ya zama cikin kasurguman munafukai. Allah ya yi tur da shi a cikin Alkur'ani. Allah ya yi tur da ayyukan shi. Wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Allah ya ce wanda ya ɗauki nauyin tsara ƙazafin da aka yi mata Annabi ɗin nan, to babbar azaba ta tabbata a kan shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kenan me nake so in ce? Ba mu so ƙasanmu Najeriya ta samu kanta a irin wannan halin da ta samu kanta a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ba, ko kuma a ƙarƙashin cewa babu addini. Amma ya fi sauƙi irin haka fiye da a ce sarakuna ne na gargajiya waɗanda in su ne suke da mulki, to za su haɗa kai da miyagun malamai ne da kuma jahilai waɗanda ke son bautar Allah ba da ilimi ba. 'Yan uwanmu Musulmi a ƙasashen Amerika da Ingila, wannan platform ɗin ne ya taimake su suke yada addini. Yanzu a Amerika za ka je ka samu fili, ka gina masallaci, ka gina makaranta. Forget about their war against terrorism, but the constitution of the land has given every right for any person to come and establish his place of worship. Manta da cewa suna faɗa da ta'addanci, suna cewa kaza, suna cewa kaza. Har a yanzu a America kana da cikakken 'yancin ka je ka rubuta ka ce kai Musulmi ne, kana neman za ka sai fili ne wanda za ka yi masallaci, kuma ga irin ƙa'idojinka, ga irin abubuwan da za ka gudanar. Shikenan, babu wanda zai hana ka. Malam Isa Ali Ibrahim Pantami abokinmu ne, ɗaya daga cikinmu ne, malami ne kuma scientist ne a fagen kwamfuta. Yanzu haka da muke magana yana PhD ɗin shi akan computer science a birnin London. Masallaci ne a kwararansu wanda da a varanda ce suke haɗuwa suna sallah. Coci a kwararansu a kan street ɗinsu a London, ba a ƙauye ba, a birnin London aka ɗaga ta za a siyar da ita. Wani daga cikinsu shine ya zama ciyaman na samar da kuɗin masallacin. Za ka gan shi a tasha ainihin Islam wadda ke kan DSTV. Bayarabe ne, za a gan shi da hular shi ta Yarbawa ya karkata. Shine ciyaman na tattara kuɗin masallacin. Sun siya coci ce, coci suka siya, suka juya ta ta zama masallaci. Wannan ba tarihi ne na shekarun baya ba, a'a, wannan abun bara waccan ne zuwa bara an yi an gama. Shi Isa Ali Ibrahim shine limaminsu. To kaga secularism da suka ce ba su adapting, ba su ɗauki addini ɗaya a matsayin addini ba, balle su ɗauko mara ci. Kawai sai suka ce kowa ya je ya yi addinin shi. Suka kawo ƙa'idoji a ƙarƙashin haka. Shi ya baiwa Musulmi dama a yau ake yaɗa Musulunci a ƙasashen Amerika da Ingila da cikakken 'yanci, wanda har Professor Bilal Philips, wanda ba Amerika ne, yana cewa yau addinin Musulunci shine addinin da ya fi kowanne yaɗuwa cikin gaggawa a ƙasar Amerika, saboda irin wannan damar da Musulmi suka samu. Don haka ita wannan damar da muka samu a ƙasar nan, abin da ya dace shine mu yi amfani da ita a gina manya-manyan makarantu da masallatai, a rinka karantar da al'umma Alƙur'ani da hadisi, a rinka tsarkake su daga shirka da bid'a da fasikanci da zalunci, a rinka tarbiyyar 'ya'yan Musulmi. Da haka al'ummar Musulmi za su iya juyar da wani community na non-Muslim zuwa ga ainihin an Islamic community or an Islamic state. Ma'ana daga anguwa ko zamantakewa wadda za a ce ba ta Musulmi ba, sai koma ƙasar ma gaba ɗaya, sai ta waye gari sai ta zama ta Musulmi ce. Ina ba da wannan shawarar a yi amfani da wannan damar. Saboda haka a cikin jami'o'i ne kuke, a polytechnics, FCEs ko a wacce tertiary institution ko a ina, ku yi amfani da wannan damar ku yada addinin Musulunci a bisa mafi kyawun sura, domin babu wanda ya isa ya hana ku, tun da dokar ƙasar ta ba da izini. Wani addini ma da ba a taɓa jin labarin shi ba, za ka iya ƙirƙiro shi a yau, ka saman mai da Allahn shi a yau, wanda a jiya ba a wayi gari da sunan wannan addinin ba, balle Allahn shi. Kuma a doka shine hukumar ƙasar za ta baka 'yan sanda da jami'an tsaro su tsare ka, ka yi ibadarka, ba wanda zai hana ka. A ƙasar Faransa, 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da aka tsane su a masallatai, sai ƙasar Faransa ta ce su kwantar da hankalinsu, ga fili su zo su gina nasu. Wannan masallaci ne na 'yan luwaɗi kuma masallaci ne na 'yan maɗigo. Yana nan akan website da hoton da coordinators da komai da irin programs ɗinsu da suke. Suka ce saboda me? Saboda nan ƙasar 'yanci ce. Ya ce yana son ya yi addinin Musulunci kuma zai hada da luwaɗi, ko kuma kun ce Musuluncin ku babu luwaɗi, to ya zo a yi masallacin 'yan luwaɗi. Sai aka yi, aka ba su fili. Kamar yadda nake cewa, in ya zama masallacin 'yan luwaɗi suna da 'yancin su kafu su yada da'awarsu, sai masallacin 'yan sunna ku ne za ku ji tsoro? Sai masallacin 'yan salafiya ku ne za ku ji shakkarsu? Ku fito ku kafa masallatai, ku gina makarantu, ku yada da'awar ku ƙarara, babu wanda ya isa ya hana ku. Saboda haka ku yi amfani da wannan dama, kyakkyawar dama ce. Idan ko kuka ƙi amfani da ita, to salon magana Bahaushe, idan nagari ya zauna, to ɗan banza zai miƙe. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Jama'a, za mu ci gaba da karatun ayoyin nan na Suratul Baqara. Kamar yadda muka ce, wannan kwanciyar hankalin da musulmi suka samu a Madina, sai Allah ya saukar da Suratul Baqara, wadda sai da ta fara sharar fage dangane da faɗin irin nau'ukan addinan da suke ainihin ƙasar Madina. To sannan sai ta zo ta fara bayani dangane da shari'o'i. Daga cikin shari'o'in, alhamdulillah, akwai shari'ar azumi. Za mu zo mu tattauna bayanai a ƙarƙashin wannan aya, wadda in ba ku manta ba, mun ji wasu ayoyi a baya waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu tarihi, ya nuna mana cewa azumi ibada ce ta zumunci. Ka samu wani kaset nawa da ne na sanya mishi wannan sunan, taken kaset ɗin kenan, Azumi Ibadar Zumunci. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku muminai, an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta waɗanda suka gabace ku. Lallai in kuka kiyaye azumi za ku zama masu tsoron Allah. A cikin wannan aya Allah ya alakanta zumunci tsakanin mu da ke rayuwa a yau da al'ummomin da suka gabata daga cikin mabiya annabawa da salihan bayi. Kenan azumi a yau zai ci gaba da ƙulla zumunci da kyakkyawar alaƙa a tsakanin musulmin yau, in ya zama azumi a yau ya ƙulla alaƙa tsakanin musulmin da da kuma na yanzu din. Bayan da waɗannan ayoyi suka gama tattauna mana cewa azumi ɗin farilla ne, sai kuma Allah ya ɗauko mana tarihi babba na cewa a cikin watan azumin, a daren Lailatul Qadri, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani wanda duniya ba ta taɓa samun wani littafi mai haske da shiriya irin shi ba, Allah ya keɓance mu da shi. Mun gode ya Allah, wannan daraja ce. Shi yasa wannan darajar, saboda girmanta, tana daga cikin abin da sai an binciki kowa a kabari, sai an tambaye ka, wa ma amaluka, da ka zauna a duniya wani aiki ka yi? Mumini sai ce qara'atu kitab Allah, na karanta littafin Allah, fa'amantu bihi, na yadda da shi, wattaba'tu, nabi, wa saddaqtu, kuma na gaskata. Munafiki sai yayi ihu, kafiri sai yayi ihu. Duk wanda ke saurare na a yanzu ya natsu ya tuna, yana zuwa makarantar koyon Ƙur'ani, ya iya karatun Alƙur'ani, yana ba da muhimmancin ya sa 'ya'yan shi inda za su iya karatun Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki cewa yi, innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suke karatun littafin Allah Suke ciyarwa daga abin da muka azurta su a sarari da a ɓoye. Waɗannan fa sun shiga kasuwancin da jalin shi baya karyewa. Amma ina ne za su ɗibi ribar? A ranar alkiyama. Saboda haka jama'a, ka duba ka gani, ka iya karatun ƙur'ani? ‘Ya'yanka sun iya karatun ƙur'ani? Matanka sun iya karatun alƙur'ani? Mawaƙin alƙur'ani al'imamu Shatibi al-Gharnati ya ce: fa'alaika biha ma ishta fiha munafisa wa bi' nafsaka duniya bi anfasiha al'ula. Jazallahu bil khairati anna a'immata lana naqalul qur'ana azban wa salsala. Yana kawo tarihin riwaya alqur'ani, ya yabi malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda suka tsaya suka koyi ƙur'anin nan, suka kawo mana alƙur'ani. Yau gashi muna karanta shi kamar yadda muke kwankwaɗar nono, haka muke jin daɗin alƙur'ani yana shiga. Sa'an nan sai kuma yake cewa: faya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarun min at-taji wal hula fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwati mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-qur'anu mufaddala. Yace ya kai ɗa na ƙwarai da ka iya karatun alƙur'ani, alherin Allah ya kai gare ka. Yace domin ranar alkiyama iyayenka guda biyu ɗin nan da suka taimaka maka ka iya ƙur'ani, za a tashe su a tasa su gaba, mala'iku su naɗa musu naɗin sarauta da kambin sarauta, su ainihin tasa su gaba su kai su aljanna su ne musu kirari. Ka ji matsayin iyayen wanda ya iya karatun ƙur'ani kenan. Sai malam ya ce: fama zannukum bin najli inda jaza'i. Jama'a, me kuke tunanin ɗan zai samu sakamako? Iyayen wani sakamako kuke ji suka samu? Aikinsu ne na iya ƙur'ani, a ɗansu suka ɗauka suka saka a makarantar ƙur'ani. Kaji ana tashi kiyama babu hisabi babu uquba, sai a ce iyayen wane da wane da wane da wane da suka iya ƙur'ani ku tashi, sai a yi musu naɗin sarauta, crown, a sa musu kambi na sarauta, sai a ce mala'iku su raka su gaba su ne musu kirari. Sai malam ya ce kai fa ka ji iyayen kenan, me kake zato dangane da 'ya'yayen? Sai ce ula'ika ahlullahi was safwatul mala. Waɗannan su ne na dama da Allah, waɗannan su ake kira malamai ba faɗin Allah. Jama'a, kar ku yi wasa game da alƙur'ani. Wannan alƙur'ani shine kariya daga dukkan sharri na duniya da lahira, kariya daga makircin ɗan adam da makircin aljani. Idan baka iya ƙur'ani ba, kai marmaza ka je ka iya. Idan gidanka ba a karatun alƙur'ani, a rinƙa yi. Manzon Allah a cikin hadisin Muslim ya ce ku rinƙa karanta alƙur'ani a gidanku, saboda duk gidan da ba a karatun alƙur'ani to rusasshen gida ne. Yadda kake ganin ya ɗaukaka zai tarwatse, yadda kake ganin ƙarfin gidan zai watse, saboda babu alƙur'ani a gidan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan ƙur'ani shine Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin shekaru 27, 23, afwan, 23, daga sama ta ɗaya zuwa ainihin nan ƙasar nan da kake ji ta duniya, a tsakanin Makka da Madina. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ba a taɓa saukar da Alƙur'ani a wani yanki ba in ba wannan ba. Don haka babu wata sura da za ka ji an ce suratun, ka ji an ce Kaduniyatan, 'yar Kaduna, babu. Iraqiyatun, babu, 'yar Iraki. Iraniyatun, 'yar Iran. Afghaniyatun, babu. Duk inda za ka ji sai dai Makiyatun ko Madiniyatun. Wannan yana daga cikin daraja da Allah Maɗaukakin sarki wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzan Allah tun da yake bai taɓa wuce waɗannan ƙasashe guda biyu ba, Makka da Madina kaf, har ya ƙare rayuwar shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarƙashin wannan, Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin shekaru 3, 23 gare shi. Amma shi wannan Alƙur'ani da can yana rubuce ne jikin Lauhul Mahfuz, Sai aka kwafo wa Annabi shi, sai aka kawo shi Baitul Izza a sama ta ɗaya. Daga nan ne aka rinka gutsutsuro shi ana kawo Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To bayan da muka ji waɗannan hukunce-hukunce waɗanda suna da alaƙa da azumi da watan azumi, to wannan aya kuma ita za ta bayyana mana wasu shari'o'i ne masu yawa dangane da ainihin azumi. Mun karanta ayar nan a jiya, mun fassara ta a gurguje, za mu ainihin sake karanta ta yanzu, mi mata karatun ta natsu, sannan kuma mi mata fassara ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Muna masu zaro hukunce-hukunce waɗanda ainihin Alƙur'ani zai haskaka mana dangane da fahimtar waɗannan ayoyi, wasu kuma hadisai su haskaka mana, wasu kuma fassarori daga cikin fassarorin da malaman farko suka yi. Malam, bismillah. Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To idan ba a manta ba, tun lokacin da muka fara wannan tafsiri sai da ne wata sharar fage ta kasusuwa 13, kusan awanni 20 na ɗauka sannu a hankali ina bayyana salon da zan bi wajen fassara Alƙur'ani. Manufar ba ita ce a yi marmaza a sauke ba, manufar ita ce a bi sannu a hankali a ji menene Allah yake cewa. Alƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi ya karantar, ya bayyana, ya fassara, ya aiki da shi cikin shekaru 23, kana jin shi ne za mu sauke shi a cikin wata ɗaya? Lallai akwai ganganci a cikin wannan aikin. Da haka fassarar mu ta Alƙur'ani za ta iya kasancewa aya ɗaya mu ci watan azumi guda ana fassara ta, kuma ba azumi ne kaɗai muke tafsiri ba. Ranaku da dama za ka zo wurin nan muna tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Don haka lokacin da zan fara wannan tafsiri sai da na bi sannu a hankali na faɗi irin salon da zan bi wajen wannan tafsiri. Dukkan ayoyi da suka zo suke magana akan tauhidi zan tsaya in tattauna su, in fito da maganganun da malamai suka ce. Ayoyin da suke magana akan fiqhu haka, ayoyin da suke magana akan mu'amaloli da zamantakewar yau da gobe haka. A duk abin da ya shafi hukunce-hukunce na Alkur'ani, tun a wancan lokaci na faɗi cewa daga cikin manyan tafsiran da zan rinka dogaro a kansu da ikon Allah, tafsirin Malam Abubakar Aljassas, Malam Abubakar Ibn Al-Arabi, da kuma Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Gabana tafsirin Qurtubi ne. Da Imam Al-Qurtubi ya jawo wannan aya sai ya ce fihi 36 mas'ala. A ƙarƙashin wannan aya akwai mas'aloli na fiqhu guda 36. Al'ula qauluhu ta'ala, mas'alar farko da Allah ya ce uhilla lakum, an halatta muku. Malam ya ce lafzu uhilla yaqtadi annahu kana muharraman qabla dhalika thumma nusikha. Tunda kaji Allah ya ce an halatta, to yana nuna kenan da haramun ne, daga baya sai aka shafe haramcin.
Sai aka halatta. Menene dalilin Qurtubi akan wannan magana? Sai ce rawa Abu Dawud an Ibn Abi Laila qala wa haddathana ashabuna qala. Ibn Abi Laila ya ce malamanmu waɗanda sahabbai ne su suka faɗa mana cewa kana rajulu idza aftara, idan mutum ya sha ruwa da magariba, fanama qabla an ya akula, sai ya bacci kafin ya ci abinci. Gashi an sha ruwa amma sai bacci ya ɗauke shi kafin ya ci abinci. Lam ya akul hatta yusbiha, to ba zai ci abincin ba har sai gari ya waye. Qala, ana nan a haka, faja'a Umar fa'arada imra'atahu faqalat inni qad nimtu. Umar sai matar shi ta kwanta bacci, da ya zo sai ya yi sha'awar ya sadu da ita, sai ta ce mishi ai na yi bacci na farka, don haka tunda ne bacci na farka bai halatta in ci abinci ba kuma bai halatta in yi jima'i ba. Fa dhanna annaha ta'tallu, sai ya tsammaci cewa kawai tana neman ta mishi wayau ne, ta yi mishi kauciya. Fa'ataha, sai ya biya buƙatar shi da ita. Faja'a rajulun min al-ansar, ana nan kuma sai wani cikin mutanen Madina shi kuma ya iso gida. Fa'ara da ta'aman, sai ya nufi abinci zai ci. Faƙalu, sai suka ce hatta nusakhina laka shay'an, bari a ɗan ɗinɗima maka yayi sanyi. Fanama, kafin a gama ɗumamawa sai bacci ya kwashe shi. Falamma asbahu, da gari ya waye, unzilat alaihi hadhihi al-aya, sai aka saukar da manzon Allah wannan aya. Wa fiha, a cikinta ne aka ji Allah yana cewa uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. A dare rakin azumi to an halatta muku saduwa da matayenku. Kenan yanzu waccan dokar an ɗauke ta, ta cewa azumi in dare ya yi to ba za a yi jima'i ba saboda kaza saboda kaza. Azumi idan dare ya yi baka ci abinci ba saboda kaza, yanzu duk an ɗauke wannan dokar. Ta ji hadisin Abu Dauda kenan, wanda shi al'imamu Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi, haka nan malamin shi al'imamu Ahmad a cikin Kitabul Musnad. Qurtubi ya ce warawal Bukhari an al-Bara'i qala, Bukhari ma ya ruwaito daga sahabi Bara. Bara'u dan Azib ya ce kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabban Annabi Muhammad Allah ya ƙara mishi tsira da aminci sun kasance idza kana ar-rajulu sa'ima, idan mutum ya ɗauki azumi, fa hadara al-iftaru, sai lokacin shan ruwa yayi, fanama qabla an yuftira, sai bacci ya ɗauke shi kafin ya sha ruwa, lam ya'kul lailatahu wala yawmahu hatta yumsiya. A wannan daren bai halatta ya ci abinci ba, hakanan kuma in gari ya waye ba zai sahur ba, ba kuma zai sake cin abinci ba har sai yamma ta yi. Wa inna Qais ibn Sirma al-Ansari kana sa'ima, sai aka samu wani mutum mai suna Qaisu dan Sirmat al-Ansari ya ɗauki azumi. Kana ya'malu fin nakhil bin nahar, yana zuwa yana saro dabino ne da rana. Wa kana sa'iman, gashi yana azumi. Falamma hadara al-iftar atamra'ata, da lokacin shan ruwa ya je wurin iyalin shi, faqala laha, yace da ita a indaki ta'am, akwai abinci gidan nan? Qalat na'am, sai ta ce babu. Qalat la, sai ta ce babu. Walakin antaliqu, sai dai bari in fita, fa atlubu laka, nemo maka abin da zaka sha ruwa da shi. Wa kana yawmahu ya'mal, ya wuni yana aiki, fa ghalabathu ayna, sai idanuwan shi suka yi rinjaye akan shi ya bacci. Faja'atuhu imra'atuhu, matar shi sai ta dawo gida ga abinci ta samo. Falamma ra'athu qalat khaybatun laka, ta gan shi yana bacci sai ta ce tab, ka kaɗe, ka shiga uku, ka lalace, za a gane kuskurenka. Falamman tasafa naharu, da gari ya waye ya fita gona ya ci gaba da aiki, rana tana takewa gushiya alaihi, sai ya suma. Fa dhukira zalika linnabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ji ga annabi ga abin da ya faru. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Kun ji dalilin saukar ayar har wa yau yana daga cikin kissar Qais. An fahimci wannan da kyau? Allah ya ce uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum, da watan azumi da daddare ya halatta ku sadu da matayenku. Fa farihu farhan shadida, sahabbai suka yi matuƙar farin ciki. Wa nazalat, kuma sai wannan aya ta sauka, wa kulu washrabu, da dare ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-aswadu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai kun iya bambance duhun Wato hasken alfijir daga duhun dare. To shikenan, sai farin ciki ya tabbata ga sahabbai. Jama'a, kun ji yadda Allah yake bin muminai daki bayan daki wajen kafa musu shari'a. Sannan kun ji yadda shari'ar take akwai rahama. In aka gane ta yi kunci, sai Allah ya saukar da wadda take mai sauƙi. Wa fil Bukhari, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari aidan, anil Bara, daga sahabi Bara'u, qala, ya ce lamma nazala sawmu Ramadan, lokacin da doka ta sauka, Allah ya ce ayi azumin Ramadan, kanu la yaqrabuna nisaa Ramadana kullahu. Tun daga shigar Ramadan har Ramadan ya fita, ba za ka sadu da matarka ba. Kaga dai da rana kana azumi, da daddare babu azumi, amma an haramta. Wa kana rijalun yakhununa anfusahum. To sai aka samu wasu mazaje suna kwange, sai mutum sai kwanta bacci wuru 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 wuru, sai tashi ya ce magagi ne tab, subhanallah, sai kuma ya gama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A kuma duk Allah ya san cewa ba wani magagi, kwange ne kawai. Ina fata an gane. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah fa ya san ku ne wa kanku kwange, wato kuna cutar kanku, kuna neman ku yi wayau. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tuban ku tunda kun tuba, wa afa ankum, kuma Allah ya yafe muku. Kun ji wannan, jama'a. Wa zakara at-Tabari, al-Imam at-Tabari, babban malamin tafsirin duniya, ya ce anna Umar radiyallahu anhu raja'a min indin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa qad samara indahu laylatan. Umar ya je wurin manzon Allah wata ran da daddare, sun yi hira. Da ya dawo gida, fa wajada imra'atahu qad namat, sai sa matar shi ta yi bacci. Fa arada ha, sai nemi ya sadu da ita. Fa qalat lahu, sai ta ce qad nimtu, na yi bacci na tashi fa, tunda ko ne bacci na tashi, to kuma doka ta hau kaina, ba damar jima'i. Fa qala laha, sai ce ma nimti, ke ba bacci kika yi ba, idan ki biyu. Fa waqa biha, sai ya sadu da ita, ya gyara wa kanshi fatawa, shikenan sai ya sadu da ita kawai. Wa sana'a Ka'ab ibn Malik mithlahu, sahabi Ka'ab dan Malik ma sai irin wannan aiki na Umar. Fagada Umaru ala Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai Umar ya jijjifi ya sammako wurin manzon Allah. Faqala, ya ce a'tadhiru ila Allah wa ilaik, na kawo hamzari ne ga Allah sannan gare ka. Fa inna nafsi zayyanat li fawaqa'tu ahli, zuciyata fa ta kaɗa min wani abu, na je na sadu da matata. Fa hal tajidu li min rukhsa, ko akwai wani sassauci da Allah zai mini? Faƙala lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi lam takun haqiqan bidhalika ya Umar. Umar, ka faɗi gaskiya, ba ka faɗi gaskiya ba, faɗiya aka yi. Falamma balaga baitahu arsala ilaihi. To ka zo ka gaya manzon Allah ba yadda abu yake ba, manzon Allah ya gano ka, kaga sai ka kaɓa rigarka da kunya ka juya. Yana isa gida sai ainihin wato fa'an ba'ahu bi uzrihi fi ayatin min alquran, sai manzon Allah ya karanta wa Umar cewa to ga uzurinka Allah ya sauka a cikin Alqur'ani, wato bayan ya bar wurin lokacin ayar ta sauka. Waɗannan suna daga cikin dalilan da ainihin malamai suka bincika suka gano cewar dalilin da ya sa ainihin wannan aya ta sauka. Kaga daga nan za ka iya haskakawa sai kai wa ayar kyakkyawar fahimta. Makasudin ilimin sanin sabubban saukar ayoyi da surori kenan, su taimaka maka wajen ka yi wa aya ko sura kyakkyawar fahimta. Amma baya nuna shi kenan wannan hukunci ya takaito akan Umar. Tun daga hukunci a Ƙur'ani, malamai suka ce al'ibratu bima nazal la bi sababi ma nazal. Abin lura shine menene Ƙur'ani ke cewa, ba wai menene yasa Ƙur'ani kaza ya sauka ba. Allah maɗaukakin sarki ce uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisa'ikum. A cikin darerakin azumi Allah maɗaukakin sarki ya halatta muku saduwa da iyalanku. Waɗannan suna daga cikin maganganun da nake ishara a jiya. Arrafath, attams, duk waɗannan kalmomi, almubashara, kalmomi ne da suke bayuwa zuwa ga ma'anar jima'i, amma sai Allah ya yi kinaya, sai bai faɗi kai tsaye ba, saboda kamar yadda Ibnu Abbas yake cewa Allah Maɗaukakin sarki mai kunya ne. Yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki Alhayyu Alqayyum, rayayye. Sannan yana daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki Alhaya'u, inna Allaha la yastahayi an yadriba. Gashi nan a cikin hadisin Abu Dawuda, manzan Allah ya ce Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu yana da buƙata kuma Allah bai biya mishi buƙata ba. Don haka kunya na daga cikin siffofin Allah. Don haka Allah baya magana gatsal, yana magana ne da ladabi. Allah ya halatta muku da daddare ku sadu da matayenku cikin watan azumi. Hunna libasun lakum, matayenku suturu ne gare ku. Wa antum libasun lahunna, sannan matayen wa kuma suturu ne ga ainihin matayenku. Malamai suka ce wannan aya ita kanta akwai kinaya a ciki. Ai ba wanda ya taba ganin wata mace ta lulluɓu ga namiji ko wani namiji ya lulluɓu ga wata mace. Ba taba ganin ka sawo matarka ka fito ba. Matarka ba ta taba sawa ka ta tafi gidan biki ko suna ba. To ashe da Allah ya ce libas, sai a dubi menene libas ke sutura, tufafi, kayan sawa me suke wa ɗan adam. Sutura da hijabi me suke wa mace 'yar adam? Suturcewa, rufe asiri, ado, biyan buƙata. Haka ake sa ran ka zama ga matarka. Ka rufa wa matarka asiri, ka biya mata buƙata, sannan kuma ka zame mata abin alfahari, kamar yadda in mutum ya sanya tufafi yake alfahari, yana jin cewa e ya haɗu. Haka ke ma ake so ki rufa wa mijinki, ki suturta mishi, ki zame wa mijinki abin ƙasaita. Saboda me? Saboda ba shi da buƙatar wata, domin kin gama gamsar da shi. Wannan na daga cikin ainihin wato sirrin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya ta'abiri da hunna libasun lakum, matayenku suturu ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma suturu ne ga matayenku. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, sai dai kuma Allah ya san cewa kuna ha'inta kanku. Abinda Allah ya haramta sai ku je kuna hila kuna ainihin halattawa. Fataba alaikum, to amma tunda kun tuba, Allah ya karɓi tubanku. Wa afa ankum, kuma Allah ya muku ahuwa, ya yafe muku. Da wannan aya malamai suka ce hila haramun ce a musulunci. Hila ita ce sai a haramta maka wani abu, sai ka yi wata hikima wadda za ka halatta ta. Waɗanda suka fara yin wannan su ne Yahudawa. Aka haramta musu cin kitse, ba don komi ba sai don ta'addancinsu. Sai Allah ya dubi abin da suka fi komai jin daɗi sai ce to wannan abin haramun ne. Zalika bima asau wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Yan ta'adda ne, kashe annabawa suke, kashe malamai suke. Sannan duk abin da suka fara na saɓon Allah, in aka yi musu wa'azi sai su ce to ai an makara, inda sun riga sun fara ba zai yi su bari ba. A ce ku tuba sai su ce ai ina, la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Sai su ce to ai tunda sun fara, to ta yaya za su yi su bari? Dole a haƙura kawai a ci gaba, a dai wa'azi. Abin da ba su taɓa yi ba to wannan kar su fara. Wannan irin ta'addancin nasu yasa sai Allah ya rinka duban abubuwan da suke jin daɗi. Daga ciki suna cin kitse, suna jin daɗi. Sai Allah ya ce ya haramta musu kitse. Ya suka ce sun yadda. To sai kuma sai su je sai su tattara kitse, sai su soya shi. In ya narke sai su dura a kwalabe, sai su je su siyar, sai kuma su cinye kuɗin. Malamai suka yi musu wa'azi suka ce a'a, wannan abun fa da kuke ba daidai ba ne. Suka ce a'a, kitse aka haramta musu ci, ba haramta musu cin kuɗin kitse ba. Suka ƙiji, aka hallaka su. Aka sake tawowa wasu wani gari na Yahudawa, nan ma suna su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce to duk ranar Asabar ya haramta musu yin su, ya haramta musu fatsa, ya haramta musu kamun kifi. To kuma duk ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Lahadi, sai kifi sai ya zo sai baja-baja, ai sai kifi a neme shi sai a rasa. Ranar Asabar sai kuma ga kifi nan ya zo ya baja-baja a kan ruwa. Kana ji kana gani, ba damar ka taɓa. Gobe kuma ka zo ka wuni kana jefa tanakka a jikin fatsa, kifi na cinyewa, baka kamo ko guda ɗaya ba. Ran nan sai aka samu wani takadarin cikinsu, sai je sai haƙa rami a kusa da kogin, sai zuba ruwa, sai da ya ga ruwan ya zauna tukuna, sai kamo kifin rana Asabar sai tara a ciki, sai ya tsaya sai da rana ta faɗi.
Asabar ta fita, an shiga daren Lahadi, sai kwaso abin shi sai taho. To ka san kifin ana soya shi a makwabta duk za a ji. Nan da nan jama'a sai suka ji ƙanshin kifi, sai aka sheko a guje gidan shi. Wane lafiya? Ai ni kun ga tun da dai haramun ne ranar Asabar, to sai na samu rami sai na haƙa, sai na tsaya da magariba ta rana ta faɗi, ba Asabar ta fita ba aka ce, sai na kama sai na zuba cike na, sai na to da abubuwa. Eh, shagewa ne, ashe kaga ka iya. To sai aka fara ganin kifi ya fara wadata a gari. Ya aka yi? Malamai suka ce ku bari. Suka ce kai malamai, ba mu saba karatu ba, abinda karatu ya ce a cikin littafi mai tsarki kaza kaza kaza, saboda haka abinda muke bai saba littafi ba. Shikenan sai hallaka ta zo, aka mai da mutanen garin birai, waɗancan da suka gabata su kuma aka mai da su alade. Shine Allah ya saukar da wannan tarihi a cikin Alkur'ani. Ka san duk inda matasa suke ba za ka raba su da siyasar rayuwa da ta addini ba, ita ce tsogala faɗa. Sahabbai ma 'yan ƙananan nan, 'yan 16, 17, 18, 20, su ma sai suka rinka yawo cikin Madina suna tafi suna waƙa, suna la'anatullahi alal yahudi, innal yahuda ikhwatul qurudi. Oh Yahuda, Allah ya tona asirinku, dama ku dangin birai ne, ashe an taɓa halakar da matasa kenan 'yan siyasa. Ina fata an gane, ka ce mun gano an taɓa mai da kakanninku birai wasu alade. To kun ji jama'a, Annabi ya haramta hila. Na daga cikin hila ka saki mace saki ɗaya ta dawo, ka sake sakinta saki na biyu ta dawo, ka sake sakinta saki na uku, sai ka ji an ce ba za ta halatta ta dawo ba sai ta auri wani. Sai ka je ka yi auren haɗin baki, auren kisan wuta tsakanin kai da wani, ka gargaɗe shi ma ka ba shi wadatattun kuɗi kai ya sadu da ita. Wato a nuna dai a idan jama'a cewa ai te aure ta fito, shikenan sai kuma ka dawo da ita. Wannan hila ce. Manzan Allah ya ce ko da ba aure ne na haɗin baki ba, ko da aure ne aka yi saboda Allah, ba ta halatta ta dawo wurin mijin nata na farko ba har sai wannan mijin ya sadu da ita. Ina ma'ana haka? Matar da aka sake ta saki ɗaya, biyu, uku, sai ta tafi sai ta aure a wani wuri, sai mijin ya haɗari ya rasu ko wata larura ta sa bai sadu da ita ba, sai ya sake ta, har yanzu ba ta halatta ga kai tsohon mijin ba. La hatta ya zuƙa usailatiki wa ta zuƙina usailatahu. Manzan Allah ya ce sai ya ɗanɗane ki, sai kin ɗanɗane shi. Karatun manzan Allah kenan, sai kun sadu da juna. Don haka jama'a, duk wasu abubuwa da mutane suke yi na hila, wallahi al'azimi su ji tsoron Allah. Idan ka aikata abin da yake ba daidai ban aka ce maka ba daidai ba ne, kawai ka yarda cewa ba daidai ba ne, ka roƙi Allah ya gafarta maka. Abin da ya faru ga Umar kenan. Umar da ba ya zo ne zai wa kan zai gyara ba. Wallahi manzan Allah, abubuwa ne suka faru kaza kaza. Manzan Allah ya ce a baka faɗi gaskiya ba, tashi ka ba mu guri, tafi. Sai ya tafi. To ai na zo neman sassauci ne, aka ce tafi, sassauci ma babu, aya bata sauka ba, tafi, kai ba daidai ba. Nan aya na sauka, sannan aka bi Umar aka ce ku ce min shiga ayar ta sauka. Kuma Allah ya faɗi gaskiya cewa Allah ya san kuna ha'inta kanku. Allah ya ce kar a yi, kuma kun yi. Wannan yake nuna sahabbai ba mala'iku ba ne. Sahabbai suna iya saba ma Allah, amma in sun saba ma Allah suna lausasuwa su tuba. Na'am, suna tuba. Gashi Umar zuciyar shi ta kare, ya zo ya tuba, kuma Allah maɗaukakin sarki ya kawo karatun a cikin Alkur'ani, ya ce fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, wa'afa ankum, kuma Allah ya yafe muku. Bayan haka ma daga yau doka an ɗauke ta, wani ma ba zai sake shiga laifin da kai Umar kai ba. Jama'a kun fahimta? Ba a ce mutanen da ba annaba ba ba sa saba ma Allah ba, a ce masu tsoron Allah ba sa saba ma Allah. Allah cewa yake innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Masu tsoron Allah idan shaiɗan ya taɓe su sai su faɗaka. Kenan hatta masu tsoron Allah shaiɗan na iya jan su, shaiɗan na iya rinjayar su. Sai dai bambancin su da waɗanda ba su da tarbiyyar tsoron Allah, su masu tsoron Allah sai su faɗaka, sai su dawo kan hanya. A ƙarƙashin wannan, duk wanda ya aibanta sahabban manzon Allah saboda ire-iren waɗannan abubuwan, jama'a, bai yi wa kanshi adalci ba, kuma bai yi wa sahabban manzon Allah adalci ba.
Kuma bai kiyaye wa Manzan Allah darajar shi a cikin sahabbai ba, da Manzan Allah ke cewa, "Allah Allah fi ashabi, la tattakhidhuhum gharada." Ina roƙonku dan Allah, sahabbaina kar ku mai da su karan bara. Kowa ya ɗibo kwata ya yarba musu, kowa sharri, zagi, ƙazafi, harara, kyala, duka akan sahabbai. Manzon Allah ya ce yana roƙonmu don Allah, don Allah mi mishi wannan alfarmar, kar mu ci mutuncin sahabban shi. Saboda haka dukkanin ire-iren waɗannan ayoyi a karanta su da ƙarfi kuma a kawo sababin saukarsu. Abin takaici, masu irin waɗannan abubuwan su ne 'yan Shi'a, waɗanda kullum suna neman ina ne kaza ya faru ga Umar, ina ne kaza ya faru ga sahabi ne, sai su ce sun yadda da wannan mugun aikin da aka ce Umar ya yi, amma ba za su yadda da tuban da Allah ya ce ya karɓa ba. Kaji zindiƙanci. To amma aka sake buɗe kuma Sahihul Bukhari, aka ce ai kafin giya ta zama haramun an je wata walima, Sayyidina Ali ya sha giya ya yi tatul, aka tashi za a yi sallar magriba ko isha ko asuba, sai aka gabatar da shi, akarmaka Allahu, bismillah, ya sha giya, sai karanto qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Liman yayi marisa, saboda haka in ya faɗa ya tafi, sai kuma ya dawo. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ya ku kafirai, ban bauta abin da kuke bauta. Wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba ku bauta abin da nake bauta. Sai kuma ya ce wa nahnu na'budu ma ta'buduna, amma fa muna bauta abin da kuke bauta. Shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da waɗannan ayoyi. Allah ya haramtar da shan giya idan lokacin sallah ya kusa. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku muminai, kar ku sake ku shiga sallah kuna cikin maye har sai kun watsake. Dokar farko kenan da ta fara sauka. Naka in ka ɗaga kwalba za ka sha, sai ka duba a lokacin azahar ya kusa, sai ka ce to bari bari a fito tukuna. Idan aka fito kuma sai ka ga to ai ƙarshen ta in ka sha kai baka watsakewa da wuri, a hankali a hankali a hankali. To in ka kawo wannan hadisin, sai ɗan Shi'a sai ya ce wai uban waye ya ruwaito wannan hadisin? 1996 ina karatun Sahihul Bukhari a Anguwar Rimi, Kaduna, yau shekara 17 kenan. Sai wani yaro sai ya bugo waya, na ji ka ce Aliyu ya sha giya har ya faɗi kaza a cikin sallah, uban waye ya ruwaito wannan? Sai na ce uban Abdullahi Muhammadu bin Ismail al-Bukhari shi ya ruwaito. In ma dai zagiye oho, ni dai na bashi ansa. Yo ai giyar a lokacin haramun ce? Ba haramun ba ce. Abin da Aliyu ya ba fasikanci ba ne. To amma saboda tsabar takalidanci da rufa ido da aka yi wa 'yan Shi'a a cikin kwakwalwarsu, ya yadda duk wani sahabi a ce wannan sahabin ya taɓa yin laifi kaza kuma ya tuba, Allah ya karɓi tuban shi. Amma aka ce Aliyu kaza, sai ce a bai yadda ba. Shi yasa kakka sake su indoctrinating kwakwalwarka. A duk abin da za a faɗa maka, a faɗa maka menene hujja, menene dalili, menene ilimi, sannan a buɗe a karanta maka. Kar a yi maka lacca kaɗai, kar a faɗa maka a mujalla, a ina ne a littafi yake. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, haka Allah ya ce, abin duk da suke aikata yana cikin littafi, a buɗe a karanta maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka jama'a kun ji, Allah ya ce ya yafe muku saboda irin wannan kwange da kuke wa kanku. Fal'ana bashiruhunna, a yanzu sai ku sadu da matayenku. Wannan kalma mubashara abin da take nufi kenan. Dukkan sahabbai da suka fassara Alqur'ani da malamai da suka fassara Alqur'ani ba su fassara wannan wuri da runguma ba, cewa a yanzu ku rungumi matanku. A'a, a yanzu sai ku sadu da matanku, tunda a da an haramta, to yanzu an ce an halatta, to sai ku sadu da matayenku. Wabtagu ma kataballahu lakum, sannan ku nemi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara muku a cikin saduwa ɗin. Idan ka zo za ka sadu da mace, akwai abubuwa da dama waɗanda suke gabanka. Daga ciki akwai biyan buƙatarka da rufin asirinka. Daga ciki akwai ɗa Wanda kake fatan ya zama maka biyan buƙata da rufin asiri da kuma taimako nan gaba. To duk sanda ka zo za ka sadu da mace, kar ka sadu da ita kawai da nufin ka zubar da mani kawai shikenan ka tashi. Ka ƙudurce ire-iren waɗannan buƙatun a cikin zuciyarka. To a nan ne hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da a ce ɗayan ku in ya zo saduwa da matar shi zai ce Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Maimaita, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Akwai bismillahi a farko, bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. A nan wannan addu'ar ba ana yin ta ne lokacin da namiji zai ɗauki zakarin shi ya saka a cikin farjin mace ba. A'a, da zaran irada ta shigo ta jima'i, da zaran ka ji ka fara buƙatuwa, shikenan za ka yi wannan addu'a. Don galibi mutane sai su ɗauka sai yana cikin saduwar ne. Da zaran ka yi nufi sai kai bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga shaiɗan, arzikin kuma da zaka ba mu ka nesanta shi daga shaiɗan. To ka yi wannan jima'i da nufin neman abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke ƙaddarawa wajen jima'i. Sannan sai Allah ya sake waiwayo matsalar cin abinci da sha kuma da daddare a watan azumi, sai ya ce wakulu washrabu, hakanan kuma ku yi ta ci ku yi ta sha. Wannan ba umarni ne na wajabci ba, ba umarni ne na doka ba, umarni ne na ɗauke haramci. Tun da da an ce kada ku ci, to yanzu da aka ce ku ci, me ake nufi? In kana da buƙata. In baka da buƙata bayan an sha ruwa, sai ka yi kwanciyarka har lokacin sahur baka ci abinci ba. Shine abin da muke nufi, ba umarni ne na doka ba. Da umarni ne na doka, dole ka kwana kana ci kamar kaza bature. Ko kuwa tun da ya ce wakulu washrabu, ku ta ci ku ta sha. To amma ba umarni ne na doka ba, umarni ne na ɗauke wani haramci. Da haram ne ku ci ku sha, sai aka ce to yanzu halal ne. To kaga duk abin da aka ce halal ne sai in kana da buƙata. Ina fata an gane. Don haka yanzu sai ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-khayt abyad, har sai kun iya bambance farin haske wanda ke bullowa min al-khayt aswad, daga ainihin duhu na dare, min alfajiri. Ma'ana duhun dare menene yake ratso shi? Hasken alfijir. To da daren azumi ku ta ci ku ta sha har sai alfijir ya fito. Abin da wannan ainihin ayar take nufi kenan. Amma kamar yadda za mu zo mu ji, sai wani sahabi sai ya dubi ayar from the linguistical point of view, sai ya dube ta a larabce. Allah ya ce ku yi ta ci ku yi ta sha har sai kun iya bambance farin zare da baƙin zare. Sai je samo farin zare da baƙin zare, ya zo ya sanya a ƙarƙashin matashin kai, sai ya bullo da kansu haka, ya rufe ƙofa da windo, kawai ya ta cin abinci har sai da gari ya waye ɗoɗar, haske ya cika ɗakin shi, ya gane wannan baƙi ne wannan fari ne. Sai ce kai, amma yana jin karatun bai fassaru ba. Shi ne je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dariya ya ce matashin kanka na da girma, yanzu matashin kanka har ya iya rufe duhun dare da hasken alfijir. Sai manzo Allah ya ce ai ba zare Allah yake nufi ba, ba kuma fari yake nufi ko baki ba, abin da yake nufi kawai ku ci abinci da daddare dare azumi har sai sanda alfijir ya fito. Sa'an nan sai kuma Allah ya ce thumma atimmu siyama ila laili. To sa'an nan daga lokacin da alfijir ya fito sai kuma ku ɗauki cikakken azumi har zuwa dare. To dare kuma a musulunci, kamar yadda za mu zo mu ji, yana shiga ne da zarar rana ta faɗi. Saboda a cikin hadisi na Tirmidhi wanda za mu zo mu karanta daga sahabiya Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna aftara as-sa'im. Idan har dare ya taso daga haka, sannan yini shi ma ya haka, ma'ana rana ta taho ta faɗi, to azuminka ya karye, ka ci ko baka ci ba. Saboda haka kai mai zafin kan addini, rana ta faɗi Amma ka ce a ai ku manya ne, ba kwa cin abinci sai lokacin da aka yi sallah, to ba daidai kai ba. Ko dabino samu ka ci. Idan kuwa har ka ƙi cin komai, ka ƙi shan komai har sai da aka idar da sallar magariba, kana tafiya kana ƙasaita, wallahi yunwa banza kake sha, ba ka da ladan azumi ko misƙala zarratin, domin faɗuwar rana ta karya azuminka kuma ta karkare ibadarka. So duk abin da kake kawai sunan shi tanatto, zafin kai, ɗumin ƙirji, bid'a kake yi, ba addini kake ba. Don haka yana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya sunnanta a yi marmaza da zarar rana ta faɗi a sha ruwa. Saboda wannan karatun da sahabbai suka ɗauka, ran nan an yi jido a gari, sai suka tsammaci cewa rana ta faɗi, kawai sai suka sha ruwa. Ana cikin shan ruwa jama'a, sai ga rana dal ta fito, sai aka a'uzu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramuwa ta hau kan mu. Umar ya ce kai, ku yi mana shiru. Ya ce da gangan muka yi? Ai ba da gangan muka yi ba, an ce mana rana ta faɗi mu sha ruwa, mun ga rana ta faɗi mun sha, yanzu ta fito, eh, sai mu riƙe baki mu sai mu ci kenan. Ya ce ai ba shigantaka muka yi ba, da gangan muka yi ba, ya za ku matsa mana kawai ku kawo mana addinin gargajiya mu sha wuya, bayan Annabi ya zo ya kwato mu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Na haka jama'a, kun ji waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana hukunce-hukuncen azumi. To al-Imam al-Qurtubi ya tattauna mas'alolin nan da yawa waɗanda na shigo da dama daga cikinsu ainihin a cikin fassarar waɗannan ayoyi. Daga cikin mas'aloli waɗanda ainihin muka fara tattaunawa, maganar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi tuban su Umar kuma Allah ya yafe musu. Ina son ka gane cewa in Allah ya ce ya karɓi tuban wane, da gaske yake fa. In Allah ya ce ya yafe wane fa, shikenan ya yafe wane, kuma wanan ba zai sake laifin da za a kama shi da shi ba, don Allah tashi ɗaya yake. In yi maka tashi ɗaya ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tabko, to har abada ka lalace, ba za ka gyaru ba. Don haka tun farko ya tsine maka albarka, don haka ya yi condemning ɗinka. Idan kuma har Allah Maɗaukakin Sarki ya ce na yafe wa wane, to duk abin da wanan ya aikata kuma Allah ba zai sake kama shi ba. Suwa suka samu wannan darajar in ba sahabbai ba? Babu. Wurare da dama, duk yadda kake da rashin kunya game da sahabbai dai, in ka zo za ka ce eh, sahabbai ne suka yi wancan ha'incin, to kana jin daɗin ka ce su suka yi ha'inci, sai a ce na'am, amma sun tuba, kuma Allah ya ce ya karɓi tubansu, kuma ya ce ya yafe musu. To menene naka? Me kake bakin ciki? Aljanna dai ba gidan gadon ku ba ne. Ka san gidan gado da gwargwadon yadda kuka zo za ku raba gado. Sai aka zo da wasu 'ya'ya, aka ce ga wasu 'ya'ya daga Sakkwato, babanku ya haifa, su ne ma yayyanku. Kaga gado ya ƙara raguwa. To aljanna ba haka ba ce. In ka ji Allah zai zuba bayi a aljanna kaf, kar kai hassada, kai dai ka ce Allah ina ciki. In aka ce ka ce yayi daidai, kar kai bakin ciki. Baka ga Annabi Ibrahim ba? Baka ga Annabi Isa ba? Me yake cewa Allah? In tu'azzibhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, in kai musu azaba to ya na iya, bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in kuma ka yafe musu, fa innaka antal ghafurur rahim, kai mai gafara ne, kai antal azizul hakim. Allah kai buwayayye ne, kai gwani ne, ba kai asara ba. Ka dubi mutanen da suka zama mushrikai bayan Annabi Isa, suka ce Annabi Isa Allah ne. Amma Annabi Isa yana cewa Allah in kai musu azaba to bayinka ne. In ka kware da fahimtar balaga Alkur'ani, za ka fahimci Annabi Isa yana roƙon Allah ne ya tausaya musu. In kai musu azaba to bayinka ne. Kuma bayi menene za ka ci a jikinsu? Allah, an kai musu azaba bayinka ne, ba yadda na iya, ba na ba ne. Wa in taghfir lahum, da kuwa za ka gafarta mu, fa innaka antal azizul hakim. Allah kai buwayayye ne, ka fi ƙarfin wannan rahaman ma, kai musu kawai. Haka ake so ka saka zuciyarka a sanyi. Duk wanda Allah ya saka a aljanna ta tafi, amma dai kai ka tabbatar taka ta yi kyau. Amma sai ga wani yana ganin kamar cewa aljannan nan gidan gadon su ne. Na haka wani ya zo sai a ce a ba a son ka, kai ba za a karɓe ka ba, saboda kada gado ya ragu. Ka bar kowa ya samu aljannar Allah, ka yi wa kowa fatan alheri. Kai dai kai fatan Allah ya sa duk inda aka raba kai ma da kai. Wani ya miƙe ya ce wani wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Allah ya ce ni Kake shan alwashi ba zan gafarta wa bawana ba? Sai kashe su nan take. Sai ce kai tafi, na gafarta ma, kai kuma na saka ka azaba, in ga wanda ya isa. Saboda haka ka daina bakin ciki, kowa ya samu rahama. Ka daina bakin ciki, kowa ya samu ni'ima. Ka daina bakin ciki, kai ma ka tafi ka nema cikin taskar Allah. Bahaushe ya ce ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Allah ya sa ka san cali. In baka san cali ba, to ka san net, raga-ragan nan. Ha? To ya kake gani? Yarfi in aka zuba, ƙofofin ba suna da yawa ba da ake kama kifi? To ƙofofin Allah sun fi wannan yawa. Bahaushe ya yi balaga a nan shi. Don haka al'imamu Ibn al-Arabi yake cewa wa qala ulama zuhudi, malamai na zuhudu suka ce hakaza faltakun al'inayatu wa sharaful manzila. Haka Allah yake kula da sahabbai, haka Allah yake ɗaukaka darajar sahabbai. Kai kaji, khana nafsahu Umar radiyallahu anhu faja'alaha Allahu ta'ala shari'a. Sarki ya tabbata ga Allah. Kaji daraja. Wai Bahaushe ya ce inda wani rawa aka yi mai toshi, aka yi mai liƙi, wani shan duka zai yi. Laifi Umar ya yi, ya zo ya kawo ƙara ya yi laifi, aka ce an yafe, an gafarta, an karɓi tuban shi. Sai kuma aka ce wannan laifin da ya yi kuma Allah ya mai da shi shine shari'a, kuma ku yi. To kai ba sahabbai ba, wa ya samu wannan gatan? Laifi kai fa aka ce an yafe maka, to kuma daga yau ya zama doka, kowa ma ya yi. Shine al-Imam al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Ma'afiri, babban malamin tafsiri da hadisi da fiqhu cikin mazhabin Malikiya, ya ce haka za faltakun al-inayatu wa sharaful manzila. Kai kaji yadda Allah ke kula da bayan shi, kaji yadda Allah ke ɗaukakar darajar wasu masoyan shi. Khana nafsahu Umar, Umar fa ya ha'inci kanshi ne radiyallahu anhu, amma kuma faja'alaha Allahu shari'atan, sai Allah ya mai da ha'incin da Umar yayi, sai Allah ya ce ya zama shari'a, kuma ku yi. Yanzu Allah ya yi legalizing, ya gyara abin kuma, amma a ɗazu a jiya laifi ne, kuma ga wani ya yi, amma tun da an yafe mai, to kuma ku yi, ta zama shari'a. Wa khaffafa min ajlihi anil umma. Sakamakon wannan abu da Umar yayi, sai aka sauƙaƙa wa al'umma. Radiyallahu anhu wa arda. Allah ya ƙara wa Umar yarda, Allah ya sa shi ma Umar ya yarda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Jama'a, kun ji darajar sahabbai, kun ji yadda malamai masana su ba sa kallon Alƙur'ani da idan hagu. Shi yanzu Ibn al-Arabi, a daidai lokacin da 'yan Shi'a suka dubi wannan ayar, sai su ce Umar ya yi kaza, Umar ya yi kaza. Su suna ɗago kyamar ne, ƙazantar. Shi kuma sai ya ce to kai kuma ka dubi laifi ya aka ce an yafe mai, kuma sai aka ce laifin ma kowa ya yi. Don haka idan kai masharranci ne, duk inda ka ga alheri ko ba zai ganu a alheri ba, sai dai ka gan shi a sharri. Dubi ƙuda. Idan ka sanya babban riga ka fesa turare, ka kawo ƙubanka ka dasa, ka fesa mata turare, in ka taho wucewa cikin jama'a, ba zai bi ka yana yun yun yun, ku kalle shi, ku kalle shi, yayi ado ba, ba zai faɗa ba. Amma idan kai kuskure ka taka kashi a can ƙasan takalminka, duk yadda kashin ya kuɗe, don aka zo cikin jama'a kana takama, sai tafi can wurin kashin ya rinka win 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 win, ce ƙarya ne, kar ku kalli can, kar ku, nan za ku kalla, nan, nan, nan za ku kalla. Saboda shi masharranci ne, wurin sharrin kawai. Duk wancan babban riga da kwado da linzami da zobe da turare duka bai nuna muku, cewa yake ga inda nan, nan ku kalli nan, kada can ya burge ku. Malamai suka ce misalin munafiki kenan. Shehu Dan Fodiyo shi wannan misalin da na karanta muqaddimar Ihya Sunna. Saboda haka kar ka zama cikin munafukai waɗanda duk lokacin da ka ga alheri sai ka mai da shi sharri, da inda ka ga sharri sai kuma sai ka mai da shi alheri. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wallahi jama'a, wani abin mamaki, idan ka tsarkake zuciyarka daga duk wani mugun abu, sai ka ga ka zauna lafiya. Idan kuwa ka fitini zuciyarka, to duk wani abu na alheri in ya zo, kai kuma alheri ba zai gano gare ka ba. Sau da haka 'yan Shi'a kullum su kenan wahalar da suke, ina za su karanto wata aya da za a ce sababin saukar wannan aya akan sahabi kaza ne, ga maganganun da Allah ya faɗi.
Sai riƙe wannan laifin, ba zai riƙe waccan maganar ba. Sahabin da ya fi kowa daraja da shaidar Ƙur'ani da sunna shine Abubakar, da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yan Shi'a sai suka riƙe kawai inda la tahzan ɗin, cewa Annabi da Abubakar suna cikin kogo. Allah Maɗaukakin sarki nan take turo gizo-gizo ya zo sai ya naɗa gidan shi. Su da kansu da suka zo suka ga sai suka ce kai, ba za su shiga nan ba. Amma a daidai lokacin nan Annabi da Abubakar suna cikin kogon, har Abubakar na cewa, ya manzon Allah, da ɗayansu zai durƙusa inda kafar shi take da ya hange mu. Sai manzon Allah yana ce mishi, ya Ababakar, la tahzan, kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ma baluka bithnain Allahu thalithuhuma. Me kake tsammani? Mu biyu ne amma Allah ne na ukun mu. To sai su ce to kun ga Abubakar matsoraci ne, kun ga matsoraci ne, gashi nan ya tsorata. Amma dubi fa abin da Allah yake cewa idh huma fil ghari, lokacin da suke cikin kogo su biyu. Baka isa a nan ka cire Abubakar ka sa kanin ubanka ba, ka yi ridda. In ka sa limaminka ko shehin mazhabinka ko shehin ɗariƙa ka zama kafiri. Dole ka yarda cewa Abubakar ne saniya sinai, na biyun tafiyar nan da aka yi ta mutum biyu. Idh huma fil ghari, da suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, da Annabi yake cewa abokin shi, ka ji fa, abokin shi, la tahzan, kar ka damu, kada ranka ya ɓaci, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Duk wannan ba su kalli wannan falalar ba, sai suka ɗauko cewa la tahzan, Abubakar matsoraci ne, don haka bai cancanta ya khalifanci jama'a ba. In aka tashi kuma sai su ce lokacin da Annabi zai bar Madina, ai lokacin da zai bar Makka, wane ne ya kwanta akan gadon shi? Sai a ce Abu Aliyu ne. Sai su ce to kun ga shine jarumi, shi ya cancanci khalifa. This is merely philosophical thoughts. Wannan philosophy ne kawai, we don't need it. Nassi muke buƙata. Nassi ya nuna Abubakar mai daraja ne. Na'am, Abubakar mai daraja ne. Ko kun fahimta? To 'yan Shi'a da ike sun kimsa wa zukatansu sharri akan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka juya kawai. Yanzu waɗancan kissoshi da kullum muke kawowa, Aisha da Hafsa sun yi wa Annabi kaza, sun yi wa Annabi kaza, kullum sai su ce to ku dube su. Sai a ce to amma menene Allah Maɗaukakin sarki ya ce? In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Abinda kuka yi manzon Allah na ɓata rai, in kuka tuba zukatanku suka karaya, Allah ya yafe muku. Tambayar ita ce, sun tuba ko ba su tuba ba? Sun tuba, Allah ya yafe musu. Kai wai ma duk a daina wannan gutsatsari. Suwaye ne Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu? Suwa da Allah yake? Da sahabban manzon Allah, waɗanda suka shiga musulunci da farko-farko, suka yi gudun hijira, da waɗanda suka taimaka musu, Lansarawa mutanen Madina. Sannan ne fa sai wasu suka shigo. Sai Allah ya ce da waɗanda suka zo bayansu, sai ya ce da kyautatawa. Su fa ba a yi sharaɗin cewa da kyautatawa ba, saboda su mutanen kirki ne. Kai ko yanzu ko da ka bi hanyarsu, ko ka riƙe Ƙur'ani, ka riƙe sunna, sai ka bi da kyautatawa, saboda kai Allah bai yi shaida kyautatawa a kanka ba, amma su Allah ya shaida kyautatawa a kansu. Shi yasa zagin sahabbai, jama'a, ba addini ba ne, kafirci ne, kuma wata manufa ce ta a kawo wa addinin Musulunci kancal. Ya zama ba ku da waɗanda za ku ƙi jini sai matan manzon Allah? Ya zama ba ku da waɗanda za ku ƙi jininsu sai waɗanda suka fi kowa kusanci da manzon Allah? To jama'a, ku dawo shimfiɗar karatuna na yau. Ku dubi waɗannan zindiƙai, ga sunan suna cika titunan Zaria suna zagin sahabbai, amma har yau ba mu ji wata masarauta ko wasu 'yan sanda ko wasu jami'an tsaro sun ainihin hana su ba, ba mu ji an gayyace su ba. Ina malamai munafukan Allah da sunan 'yan Izala? Ba mu ji sun kai fada ba.
Munafukan Allah ba su kai ba saboda ƙannansu ne, sun fito ciki ɗaya. To daga nan ne za ku gane wahal afsada dina illal muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka ɓata addini sai sarakuna da miyagun malamai da kuma jahilai da suke son bautar Allah. In ba haka ba, yaushe za a ce ɗan musulmi ya ce yana son ya musulunci, amma shi ba wanda ya ƙi jini sai sahabin manzon Allah? Ina malaman suke? Ina Zariya birnin ilimin? Ina limaman? Ba su san ana zagin sahabban manzon Allah ba? A sun sani, su wannan ba ita ce matsalarsu ba. To daga nan za ka gane sharrin sarautun gargajiya da kuma sharrin miyagun malamai da sharrin jahilai waɗanda suke son su bauta Allah ba tare da ilimi ba. Allah dai cewa ya yi innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Sarakuna in har suka shiga kowane alƙarya, to sai sun yi kace-kace da ita. Wa ja'alu a izzata ahliha azilla, kuma duk wani mai daraja sai sun wulaƙanta shi. Wa kazalika yaf'aluna. Allah ya ce haka suke yi, haka kuma za su ci gaba da yi. Qur'ani ne wannan muka ja. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka jama'ar musulmi, kun ji Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake waɗannan sahabbai. Don haka duk wanda yake zagin sahabbai, yake cin mutuncinsu, zindiki ne wannan, ba musulmi ba ne jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan sai kuma daga cikin matsaloli da malam ya ainihin tattauna, a inda Allah maɗaukakin sarki yake magana dangane da cewa hatta ya tabayyana lakumul khaytul aswad min al khaytil hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. Ina fata an gane. Ita wannan hatta ɗin nan ta gaya ce don a bayyana har sai lokacin da kuka iya ganin ainihin alfijir ya bayyana. Waqtulifa fil hadd alladhi bitabayyunihi yajibu al-imsak. Wani lokaci ne ya kamata a daina sahur? A ƙarƙashin wannan aya za a cire hukunci. Wal jumhur, qala al jumhur, mafi yawancin malamai suka ce zalika al fajr al mu'tarid fil ufuqi yamnatan wa yasratan, wa bihadha ja'at al akhbaru wa madat alayhi al amsar. Alfijir nau'i biyu ne. Wannan yana daga cikin ilmomin da malaman farko suke nuna wa ainihin waɗanda suke almajiransu. Ku kiyaye, alfijir iri biyu ne. Idan asbahi ta kusa, za ka ga wani haske ya taso daga sama ya yi shar kamar bindin akuya haka. Wannan ba shine alfijir ba. Alfijir na gaskiya wanda yake hana cin abinci idan lokacin azumi ne kuma ya wajabta sallah asuba, shine za ka ga wani jajajajen haske ya gilma tsakanin dama da hagunka. To wannan duk lokacin da ya bayyana, to hadisai sun bayyana cewa lallai ne a lokacin nan a daina cin abinci ko kuma a tsaya daga afkawa cin abinci. Sa'an nan kuma a wannan lokaci ne lokacin sallah. Rawa Muslimun an Samurata ibn Jundub radiyallahu anhu qal, Samuratu dan Jundub, Allah ya ƙara mishi yarda. Muslim ya ruwaito hadisin shi ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce la yaghurrannakum min sahurikum adhanu Bilal. Manzon Allah yana da ladanai ne guda biyu. Ɗaya shine Bilal, Bila babban bawa, to shi yana kiran sallah ne da farko. Na biyu shine Ibnu Ummi Maktum, shi kwa makaho ne, shi baya kiran sallah ma sai an ce mishi alfijir ya fito, alfijir ya fito. Yana daga cikin irin wannan sunnar a masallaci a samu ladanai guda biyu waɗanda muryoyinsu sun sha bamban guda biyu. Sai a ce jama'a, duk lokacin da kuka ji wane na kiran sallah, to za ku iya ci gaba da cin abinci, yana nuna cewa akwai sauran dare. Da zarar kun ji muryar wane kuwa, to shi kenan yana nuna cewa lokacin cin abinci ya ƙare, yanzu lokacin a kintsa a fito sallah ne. Wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'annan hanya ta biyu da ake bambancewa, ladanin farko idan zai kira sallah shine zai hada da as-salatu khairun minan naumi. Haka hadisai suka zo ingantattu a cikin littafin Sunanin Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a kira as-salatu khairun minan naumi a kiran sallah na farko.
A kiran sallah na biyu shi kuma ana yin shi plain ne ba tare da as-salatu khairun minan naumi ba. Amma ka duba yadda al'amura suka juye wa mutane, sai zama ana kiran sallah plain wanda ike a farkon dare. Lokacin da mutane suka taso, mai yiwa ma suna cikin masallacin, sai ka ji ana kiran as-salatu khairun minan nawm. Wannan yana daga cikin kuskure da ya faru a cikin tarihin musulmi, wanda ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku karanta littafin Sunanin Nasa'i tare da sharhin al'imamu Hayatuddin Sindi da kuma sharhin al'allamatu Suyuti, Allah ya gafarta musu. Ku karanta littafin Subulus Salami sharhin Bulughul Maram. Ku karanta littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. A cikin waɗannan littafai za ku samu gamsassun bayanai da ke tabbatar da cewa as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah ta farko ake yi. To ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce wa jama'a, idan kuka ji Bilal na kiran sallah, to kar ya ruɗe ku, ku ci gaba da cin sahur ɗinku. Wala bayadul ifqil mustatili hakaza. Sai manzon Allah ya ce haka nan idan kuka ga haske mai tsawo daga sama zuwa ƙasa, kar ya hana ku cin abincinku, hatta yastatira hakaza, har sai ya gilma haka tsakanin dama da hagu kenan. Wa hakahu Hammadun biyadaihi, Hammad ya nuna musu ainihin da hannayen shi, faƙala ya'ani mu'taridan, wato in kun ga alfijir mai haske daga sama zuwa ƙasa, ku ci gaba da cin abinci. Amma in kun ga alfijir mai haske daga dama zuwa hagu, to ku daina cin abinci, lokacin sallah ta yi. Wa fi hadith Ibn Mas'udin, hadisi ya zo a ainihin daga sahabi Ibn Mas'udin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce innal fajra laysa alladhi yaqulu hakaza wa jama'a asabi'ahu thumma nakasaha ila al-ardi. Ibn Mas'udin sahabi ne, ya ce alfijiri wanda ke hana cin abinci ba shine alfijirin da ke tasowa daga sama haka zuwa ƙasa ba. Haka ya kwatanta musu, ya ce walakin alladhi yaqulu hakaza, sai dai alfijir wanda yake hana cin abinci shine ainihin alfijirin da yake haka. Wa wada almusabbiha ala almusabbiha, sai ya haɗa yatsun shi ɗan Ali da ɗan Ali, wato yatsu na nuni na dama da na hagu. Wa madda yadaihi, sai ya ja hannayen shi haka, ya ce alfijirin da zai yi haka daga dama ya yi hagu, to shine za ka ga haske daga dama zuwa hagu, to shine alfijirin da yake hana ainihin cin abinci. To jama'a, kun ji wannan ainihin hadisi, waɗanda waɗannan hadisai sun fayyace mana wane lokaci ne kenan ake fara azumi, shine lokacin da alfijir ya fito. To wata fatawa da suke cewa wai a daina cin abinci minti 15 kafin alfijir ya fito, faɗin wannan fatawar shi kanshi saban Allah ne faɗinta, ba wai aiki da ita ba, saboda ta saba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah a cikin hadisin shi sahihi wanda al-Imamu Abu Dauda da Ahmad suka ruwaito, cewa idan ɗayanku yana cikin cin abinci sai ladan ya kira sallah, Annabi ya ce kada ya daina cin abincin shi, kada ya daina shan abin shan shi, ya gama biyan buƙatar shi sannan ya tashi. Kenan idan ka tashi bacci ne kaga alfijir ya fito, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una alaika, shikenan ta ɓaci. Amma minti 10 saura alfijir ya fito ka tashi, eh, yi marmaza ka zauna ka fara. To ka natsu, kar ka yi hannu baka hannu ƙwarya, ka natsu ka ci a hankali. An kira sallah, eh, rabu da su, ka ci gaba da cin abincinka har sai ka gama biyan buƙatarka. Ɗibo ruwa ka sha, madam, eh, ɗibo juice. To sa'an nan ka ci, ka yi daidai, eh, to shikenan ya yi daidai. Haka hadisi ya ce sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan da ke cewa wai minti 5 ko minti 15 kafin alfijir ya fito a daina cin abinci, wallahi 'yan ta'adda ne a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya zo da rahama, ba za ku saka mutane a cikin bandeji ba, ku nannaɗe su suna shakan numfashi da kyarkarya kuke. Abu na manzan Allah jama'a shine kawai daidai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a, kun ji bayani dangane da abin da ya shafi yadda al'amarin alfijir yake kasancewa. To sa'an nan sai kuma al-Imam al-Qurtubi yake cewa warawa an Hafsa Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. To sa'an nan kuma ga hadisi da al-Imam ad-Daraqutni ya ruwaito daga Hafsa, ta ce annabi ya ce: "Man lam yujmi'i siyama qabla al-fajr fala siyama lahu." Wanda duk bai kwana da niyyar azumi ba kafin alfijir, to bai da azumi. Baka kwana da niyya ba sai da alfijir ya fito ƙarfe 6 na asuba, ƙarfe 7, sannan ka tashi sai ka zo kana cewa an ga wata, a baka da azumi. Sai ka kwana da niyyar azumi sannan kake yin azumi. To amma kun ga wannan surar da ne muku misalin ta, ita akwai sassauci a ciki. Idan ka wayi gari ranar azumi ce ta farko, baka da labari ko an baka izinin ka ɗauki niyyar azumin da rana, wannan ya halatta. Amma kai za ka kwanta ka san cewa gobe akwai azumi, to ana cewa ka kwana da niyyar azumi, ka kwana da niyyar azumi, to sai ka ƙi kwana da niyyar azumi, kuma sai ka tashi alfijir ya fito, to baka da azumi a wannan yini. Sai dai ka wuni ka kame bakinka, ba za ka yi azumi ba. An fahimta? To amma ka jira ko za a ga wata har ƙarfe 11, 12, kai kuma baka saba ba, sai kai kwanciyarka. Can wajen ƙarfe 1 na dare sai aka sanar da cewa an ga ainihin wata, baka samu labari ba. Gari ya waye sai ka ji labari cewa jiya an sanar da ganin wata, don haka yau 1 ga Ramadan. A wannan lokacin sai ka ƙudurci niyya, sai ka fara azuminka. Yana daga cikin wuraren da sunna ta zo da halaccin ɗaukar niyyar azumi da rana tsaka. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ina fata an gane. To sa'an nan al-Imam al-Qurtubi ya ce: wa zalika anna siyama min jumlatil ibadat. Abin da yasa aka ce idan babu niyya babu azumi, saboda azumi yana daga cikin jimillar ibadoji. Fala yasihu illa bi niyya. Ita ko ibada kowace iri ce ba ta yiwuwa sai da niyya. Wa qad waqqataha ash-shari'u qabla al-fajr. Shari'ar musulunci ta iyakance lokacin ƙudurta niyya shine kafin alfijir ya fito. Fa kaifa yuqal, to ta ya za a ce innal akla wa shurba ba'da al-fajr ja'izu, ya halatta mutum ya ci ya sha bayan alfijir ya fito? Bai halatta ba. Ka tashi bacci, alfijir ya riga ya fito, haramun ne ka ci ka sha. Amma ku kiyaye, kana cikin ci kana sha alfijir ya fito, to kar ka tsaya sai ka gama biyan bukatarka. Wannan daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Warawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito an Sahal bin Sa'ad, daga sahabi Sahal da Sahal dan Sa'ad, qala, ya ce: nazalat wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad wa lam yanzil min al-fajr. Da farko ayar ta fara sauka ne a haka, cewa ku ci ku sha har sai kun iya bambance farin zare daga bakin zare. Kun ji abin da ya taimake su suka yi kuskuren. A lokacin min alfajir, na alfijir bai sauka ba. Wa kana rijalun idza aradu saw, to sai ya zama mutane a lokacin in suka nufi azumi, rabata ahaduhum fi rijlaihi al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad, sai mutum ya daura farin zare a kafar shi da bakin zare. Wala yazalu ya'kulu wa yashrab, yayi ta ci yana sha, hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, har sai haske ya cika ɗakin shi ya iya ganin su kuru-kuru. Fa anzalallahu ba'du, daga baya sai Allah ya saukar da minal fajiri, na alfijir, wato farin zaren da bakin zaren na alfijir. To daga nan sai a gane ba bakin zare ba farin zare ba. Fa'alimu, sai suka gane cewa annahu inna ma ya'ani bi zalika bayadan nahar, hasken yini Allah yake nufi, amma sai ya ce farin zare. Wa an Adi ibn Hatim, sahabi Adi dan Abi Hatim dan Hatim ya ce: qala qultu ya Rasulullah, mal khayt al aswad mal khayt al abyad min al aswad, ahuma al khaytan? Wannan sahabin ya ce, ya manzon Allah, wannan aya da Allah ya ce farin zare da bakin zare, menene ne su? Shin zare ne da gaske? Qala, sai manzon Allah sai ya ce: innaka la'aridul qafa, in har ya zama za ka iya sanya farin zaren nan da bakin zare a ƙarƙashin matashin kanka kuma ka sa ka ka kwanta, ka ka tana da faɗi. In absartal khaytaini, in har za ka iya ganin waɗannan ainihin zarurruka. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ɗan yi mishi raha ne, saboda kullum an taɓa rubuto mana tambaya, Me yasa ne wai a wuraren wa'azozi na sai wani lokacin ina dan kawo raha? Sai na ce ita kanta sunna ce. Ana son a yi wa'azi ne a ɗan ringa ana kawo raha, ana ɗan motsa tunanin mutane, ba kawai a ta kawo azaba ana watsa musu ba su yi dinkam. Ane ana ɗan saka raha. Kaga sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗan yi raha. Wani ya zo ya ce wa manzan Allah, ya manzan Allah, ni abin da nake so ka ainihin bani raƙumi da zan hau wanda zan tafi jihadi. Sai manzan Allah ya ce, kai, ni ba ni da raƙumi sai dai ɗan da raƙuma ta haifa. Sai mutumin ya turus. Me bambancin raƙumi da ɗan da raƙuma ta haifa? Shi ɗin ne dai raha ya mishi, sannan sai annabi ya tsakure shi, je kaka ɗauka gashi. Annabi yana yi musu sallallahu alaihi wasallam. Wata tsohuwa ta taho da ƙyar, ya Rasulullah, ka roƙan mun Allah in shiga aljanna. Manzo Allah ya dube ta ya ce, ke ɗin eh, ina ba za ki shiga aljanna ba. Ta sai tsohuwa sai turus, sai jawo mata aya, inna ansha'ana hunna insha'a faja'alnahum abkara uruban atraba. Ai tsofaffi, ke tsohuwa, eh, za a juye ki ne, za ki zama budurwa mai tsayayyen nono. Eh, manzan Allah sai ta yi dariya. Manzan Allah yana cracking jokes, yana wasa, yana raha, yana ganin yara ya wasa da su sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ya Aba Umair, ma za fa'ala Nughair? Anas yana da ɗan tsuntsu yana wasa da shi, sai tsuntsu ya mutu, kanin Anas sai zauna ya tagumi. Sai manzo Allah ya ce, to ya kai baban Umair, ina ɗan tsuntsun naka kuma? Ya mutu. Manzo Allah yana jan shi da raha ne. Manzon Allah yana wasa, yana dariya, yana tara jikokin shi Hassan da Husaini sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya rinka gwalo musu ido haka suna kallon jan nan suna ta tuntsura dariya, yana ta musu haka, yana ta musu haka. Manzo Allah yana yi. Ba zama ake kamar bijimin san da za a yanka mana da sallan nan ba, ka zauna dam ba rahama a fuskarka. Manzon Allah yana kwantar da bayan shi, jikokin shi su hau, sai rinka musu doki doki haka suna yana rarrafe suna jin daɗi. Shi yasa ya saba musu da haka. Wata rana ya zo da ɗaya daga cikinsu sallar la'asar, sai ya aje shi gefen shi, sai annabi sai ya sujuda. To yaro sai ga ayo, ai dama mu mun saba hawa wannan doki, kawai sai ya haye. Sai manzo Allah sai ya lif. Sahabbai suka ji shuru, an daɗe, lafiya lafiya. Sahabi mai bada labari ya ce, na ɗan ɗago ga lafiya, ya ce sai na mai da, sai ya ɗago kanshi, sai mai da kanshi. To yau sai yadda Allah ya jika wahal da kaka. Da aka yi dadda sallah, sai manzo Allah ya ga fuskokin mutane cikin damuwa, sai ya ce, a ba komi fa, jikan nan nawa ne ya hau gadon bayana da ya ga na yi sujuda, shine na bashi ya gama abin da yake yi. Shine wata rana wani ya zo ya ga manzo Allah yana ɗaukan ɗan yaro yana shinshina, yana riƙe shi haka, sai ya ce, masha Allah, innakum lataf'aluna hakaza, ha ku kune wa yara wasa? Manzo Allah ya ce, ƙwarai da gaske. Ya ce, ni ina da guda 9, ban taɓa ɗaukan wani ba. Sai manzo Allah ya ce, man la yarham la yurham. Kai ba gidaje, wanda duk bai tausayin ƙanana to Allah bai tausayin shi. Kana da 'ya'yan ba ka yi musu wasa? So kun ji jama'a, ba so ake ka zauna haka a cikin gidanka kamar mala'ikan mutuwa ya zo ba. A'a, a rinka wasa ana raha. Manzon Allah yana yi da matan shi, manzon Allah yana yi da 'ya'yan shi, manzon Allah yana yi da sahabban shi, yana yin raha da mutanen gari. Don haka sahabbai da suka taso sai ba su ga wannan da wahala ba. Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, wata ran aka naɗa shi ya zama kantoman riko, wato sole administrator, aka tura shi ƙasar Bahrain. Da ya isa sai ya ce a bashi jaki, yana so ne in ya isa garin ya isa da raha. Ce a bashi jaki, aka bashi jaki da mangala, jaki da takunkumin shi. Kawai an zauna an tattaru a ƙofar gari ana jiran His Excellency ya iso, mai girma gwamna. Sai aka gan shi ya zo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Suka ce wa alaikum salam. Ce ni ne Abu Huraira. Aka ce mai girma gwamna, aka ce akan jaki? Ce eh, kawai ya zo ne dan a yi raha. Aka yi ta raha ana wasa da dariya. Idan dare ya yi sai kuma ya je cikin yara ana ojiyo jiyo, ana taba, eh, an taba kan gwamna, an taba kan gwamna. Duk waɗannan abubuwan an ruwaito su ne a cikin hadisi. Ka je ka karanta littafin As-Sunnatu Qabla Tadwin.
So haka ake rayuwa, ana raha, ba kullum kawai ka ɗaura fuskar ka babu rahama saboda ka cika zuciyarka da mugun abu ba. ‘Ya'yanka ba su samu sassauci ba, matanka ba su samu sassauci ba, yaran anguwa ba ka wasa da su. A'a, dole ne a cikin sunna jama'a ku koya, ku iya, ku nuna mutane yaya rayuwar Manzon Allah ta gaskiya take. Ina fata an gane jama'a. Saboda haka abin da wannan karatun yake nunawa, Manzon Allah sai da ya gama mishi wasa tukuna da dariya, sai ya ce la, sai ya ce farin zare da Allah ya ce da bakin zare ba zare Allah yake nufi ba, bal huwa sawadul laili wa bayadun nahari. Duhun dare Allah yake nufi da bakin zare, farin zare kuma Allah yana nufi da hasken yini. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan hadisi. Jama'ar musulmi, a nan ne za mu take karatunmu a yau insha Allahu ta'ala, sai an zo karatu na gobe za a ci gaba da tattauna wannan aya. Waɗannan matsalolin za mu tsaya mu yi amfani da su kaf, mu tsaya mu bi su sannu a hankali, mu takaita su insha Allah. Saboda haka ne ake tafsirin Alqur'ani jama'a. Ma kana hadithan yuftara, ba maganar banza ba ce aka ainihin kirkire ta, saukarwa ce da Allah ya danta tsarkake mu, dan ta gyara mu. Na haka za mu bi Alkur'ani sannu a hankali, Allah ya ɗora mu akan gyare-gyare dangane da kurakuranmu, Allah ya shiryar da mu akan abubuwan da muke ba daidai ba. Jama'a musulmi, za mu saurara a nan, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya taimaka. Alaikum salam.